To fa, scientists ɗin ƙasar China sun yi ikiran da cewa sun gano maganin cutar ciwon suga wacce ake kira da diabetes a turance. In taƙaice muku dogon labari ya koma gajere, a har yanzu sun warkar da mutum ɗaya mai cutar diabetes kamar yadda suka fara. Idan kana da wanda ka sani mai ciwon suga, kai masa sharing wannan bidiyon, domin da alamun ma sun ci za su iya bada maganin ciwon suga kyauta nan da wata 3. Ba tare ɓata lokaci ba, scientist a wani asibiti mai suna Shanghai Changcheng Hospital a ƙarƙashin Center for Excellence in Molecular Cell Science suka ce sun yi wannan mara lafiya cell transplant. Suka ce a cikin wata sati 11, ko in ce wata 3, mazama mara lafiyan nan fa baya buƙatar insulin. Shekara mai zuwa kuwa ya zama mutumin ya ragu, ya zama baya buƙatar ya shan magani domin ya control din sugar din jikin shi. Da tafiya da tafiya ma suka bincike su gano da cewa fa komai na jikin shi ya koma normal. Kun gani, was effectively restored and the patient has now been insulin free for 33 months. Manya-manyan likitoci da kuma manya-manyan professors a halin yanzu suna yaba waɗannan likitoci, ko in ce wannan researchers, akan wannan bincike da suka yi. Duk wanda yake da ciwon suga kuma yake zaune da mara lafiya mai ciwon suga ya san da cewa wannan ba ƙaramin abin farin ciki ba. Yana taɓa koda, zuciya ne, ya taɓa ganin ka, kai ciwo ma ya ki warkewa da wuri a jikinka. Bincike ya nuna a ƙasar China babbar cutar da take addaba su ita ce ciwon suga, wato diabetes. Kimanin mutane miliyan 140 da suke fama da wannan cuta a ƙasar China. Miliyan 40 da cikin su fa suna dogaro ne da allurar insulin da ake musu. Allah subhanahu wataala ya ba duk wani mai fama da irin wannan lalura lafiya.